To ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a episode na huɗu, wanda muka ce muku in Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda daga kan CoinGecko ko CoinMarketCap kowanne za mu ɗauka kuma mu bi wannan scenario ɗin da muka ɗauko na farko, wanda zai kai mu ga mu fara dubawa, don ba zai yiwu ka ma shiga project baka san wa ke jagorantar wannan project ɗin ba. So gaskiya shi yasa nake jin daɗin wannan episode ɗin na huɗu, wanda episode ɗin nan zai yi magana akan menene personality check ne. Personality check, kar ku manta, shi ne ke cikin abu na biyu wanda muka kawo muku shi a episode 2. So insha Allahu yanzu za mu shiga ciki kuma mu ga ya za mu yi mu iya sanin su waye suke da wannan project ɗin, kuma mu yi bincike a kansu yanda ya kamata. To yanzu bari mu tsunduma ciki saboda mu samo asalin wannan abubuwa ɗin da kyau. Yanzu a misali, kamar da kuka gani, mun ba da scenario cewa wani ya same mu ya ce mana, Tanimu ya ce ga wani project mai suna Gala mu shiga. Na ce a'a, to ba damuwa. Na ji sunan, sai na zo kan CoinMarketCap, wanda na zo na duba Gala ɗin kamar da kuka gani. Na zo the same thing, na zo kan CoinGecko shi ma na duba, wanda yanzu ko ina ɗin zan iya amfani da shi. Duka dai abin da za ka yi a CoinGecko da CoinMarketCap duk dai zai baka abu iri ɗaya. So yanzu dai zan koma, ina so ne ni na yi amfani da a misali CoinMarketCap. So ya za a yi na duba su waye suke da wannan project ɗin? The first thing da zan yi shine zan duba ina ne website ɗin yake. Kamar kuka zo nan, duk wannan abin da kuka gani daga nan, a nan gurin ne, wannan section ɗin shine za ka samu su waye ne suke da, za ka samu website. Website ɗin shine yake zuwa da wannan link ɗin da kuke gani a nan da nake nuna da ɗan mouse hannuna na mouse. To yanzu zan shiga kan wannan link ɗin saboda daga nan ne zan iya samun wasu information na su waye ne suke da wannan project ɗin. Ba ruwana da duk ko wasu abubuwan da suka yi. A misali, kamar ga wannan project ɗin kenan, ga yanda yake a misali da dai komai nashi, ga yanayin da project ɗin yake. Zan dinga dubawa, zan ɗan gangara ƙasa abuna a hankali, sai in ga waye ne suke da project ɗin, wanda ka ga ga wasu abubuwan su dai da suke dai, ga su nan dai duka na web3, ga su na abubuwan film, sun ce suna creating waye waye, wani film nasu, TV series dai, ga shi nan dai duka dai. Duka dai wannan abubuwa ne wanda dai yake ɗan nuna cewa project ɗin nan zai abu. Amma the first thing kamar da muke so mu yi, muna so ne mu duba mu ga ko su waye ne suke da wannan project ɗin, wanda a hankali kuma za mu samo ko su waye ne suke da wannan project ɗin, sai mu yi bincike akan su masu project ɗin yanda ya kamata. Wanda in muka dawo saman nan, za mu zo mu ga ga abubuwan su dai, Gala Films and the rest, ga Galaverse nasu duka dai. I think nan gurin guri ne wanda zai ba mu, ba zai ba mu dama mu duba abin da muke so ba. Za mu iya ƙara dawowa mu zo mu duba mu gani. Okay, tun da dai ga, I think wannan ne link ɗin da kawai suke da shi. I think notwithstanding, za mu iya ƙara tsundumawa dai ciki mu ga mene ne ko blog nasu ko wasu abubuwa. Amma let's keep on checking dai, bari mu dai ƙara dubawa mu gani. Aha, to haka ne abin yake fa, ba za ka ce za ka yi sauri ba, za ka dinga bi a hankali. Don me? Sai mun san su waye suke da project ɗin nan kafin ma fa mu ma mu ce za mu tsunduma cikin ita project ɗin sun nan. Ko ƙarfe nawa za mu kai dai, za mu yi ta duddubawa mu ga mene ne wannan project ɗin is all about and the rest. So dole ne mu duba a hankali a hankali mu ga su waye suke da, bari mu duba mu ga su waye suke da project ɗin nan, mu duba Medium nasu a misali. To mu ga su waye ne suke backing wannan project ɗin. So akwai wajaje da dama wanda ko da a misali ya kamata dai a ce da website ɗinsu mun ga ga yanda su ko su waye da waye ne suke da project ɗin. It's very important mu gani. Let me see something. Wannan is their games and the rest. Just want to duba mu gani saboda dole ne mu yi hankali. Kun ga mun shiga Gala Games nasu, to mu ga about, za mu iya ga about na game ɗin kenan. Maybe za mu iya ganin abin da muke nema a nan. Abu ne wanda ba za ka yi rushing ba, za ka yi ta bi a hankali har sai ka gamsu. To ka ga abin da nake gaya muku kenan, kamar yadda kuka gani, ka ga mun ga sunansa, ga shi nan Eric, wanda shi ne CEO na Gala Games kuma shi ne co-founder na Zynga, ko ba haka ba, sunan wani game ɗin. To kun ga abun website ɗin daban-daban ne, wani kana iya shiga kawai ka ga ga team, wani kuma ka ga inda abubuwan su yake. To sai a hankali, to dole ne za mu duba. To ka ga yanzu har Allah ya sa mun iya gano Abubuwa wanda ka ga daga nan zai bamu about us. To za mu iya duba mu ga daga about us ɗin nan, mu ga su waye ne suke wannan na wannan project ɗin. Sorry, network ɗina yana ɗan min slow. To amma notwithstanding, kafin network ɗin ya ɗan dawo da kyau, za mu iya komawa mu je mu ɗauki wannan suna na shi wannan bawan Allah mai suna, ga shi nan Eric. Za mu ɗauki sunansa haka, ka ga na yi copying a misali. To na yi copying na sunan saboda zan je browser na na yi bincike a kansa. Zan je yanzu na duba personality sa, na duba shi waye shi, da kuma ga mene ne ya taɓa yi ko me yake yi a misali. To zan ƙara wannan, sai na zo na shiga. Ga shi Eric, ga shi yana da LinkedIn. Number one, akwai abubuwan da ya kamata a ce ba zai yiwu a ce wai kai ba an san ka kuma wai baka da LinkedIn account ko baka da Twitter handle ba. To duka dai za mu exploring nashi a misali. Kun ga ga Eric a misali. To muka shiga, bari mu shiga mu gani, mu ga first page nashi kawai. Ga shi, ka ga mutum ne wanda yake da followers guda 5,000 a misali, kuma har kazalika yana da connections nasa 500 plus a wannan LinkedIn, which is a professional site, wanda ga shi nan shi yanzu ga abubuwan da dai yayi dai haka, kuma mutane dai sun ɗan sassan shi, shi ma dai ba laifi. Wanda akwai abubuwa da dama da the first thing dai shi ne dai mun ga dai yana LinkedIn kuma yana da profile nasa. To wannan ba wai shi kaɗai ba ne zai sa mana mu abun nan ba, amma akwai abin da kuma ake ce ma recommendation section. Ka ga wannan recommendation section ɗin zai ƙara ma bayani dangane da shi wannan mutumin. Kamar yadda kuka duba, ya ce, "I had the good fortune of working with Eric." Wani yake magana yanda ya yi aiki da shi wannan gayen, kuma yana nuna yanayin da aikin da shi gaskiya da ya yi ya ji daɗi. Wanda duk irin wannan abubuwan shi ne za ka duba, okay, wato mutum ne yake da nagarta da har ga shi ana recommending nashi ma akan shi wannan LinkedIn ɗin. Yawwa, shi ma wani abu ne da za ka duba. Ga Eric kuma is a diligent and very tenacious, passionate practitioner of martial art, waye waye, duk dai ana magana kan shi wannan Eric ɗin ne, yanda ga abubuwan da yake yi and the rest. So duk dai wannan dai abubuwa ne da zai sa dai ka ƙara gane cewa fa wannan bawan Allah an san shi, kuma yana da kyau, yana da is a good sign so far, is a good sign. Ga su nan dai, wanda duk inda ka duba yanzu ga Toption Networks, wanda shi ma ga shi an yi magana da shi a nan. So duk irin wannan bayanan kana dubawa ne ka ƙara samun ilimi dangane da shi waye ne masu project ɗin nan, wanda ka ga in ka samu ilimi akan masu project, to zai baka dama ka ga irin abubuwan da suka yi, zai baka dama ka iya bin su ka ga mene ne suke yi da dai sauransu. Duk irin wannan abubuwan ne dai ake dubawa, wanda ga shi ana nuna mana career sa, wanda kusan yana abubuwa da dama, entertainment games and Gala Games, many things. These are just some of the things da za ka dudduba da kanka ba tare da an gaya maka ba. Ga shi da yaronsa, ka ga kuma the same mutum ne kake gani a can. So an san shi. Amma abin da ake so shi ne ka duba ya zama cewa portfolio sa dai ba wai kawai iya wannan website ɗin ba ne, a'a, in ka duba ko'ina za ka gan shi, kuma eh, shi ɗin ne, ga shi kana gani ana sa Gala Games ɗin a misali. Duk wannan abubuwan abubuwa ne da gaskiya jama'a za kaman isa ba wani abu ba ne, amma dai yana da matuƙar fa'ida. Wanda ka ga na farko personality check ɗin a nan shi ne ka duba ka ga eh, mutumin da ake cewa shi ne kaza ɗin shi ne, kuma abubuwan da yake yi ɗin nan haka yake yin su. So in ka duba zai nuna maka cewa eh, ni yanzu a misali na gamsu cewa wannan mutumin gaskiya mutum ne wanda yake da nagarta. Saboda a misali in na ce a misali kuma za ka iya zuwa ma in ka ga dama ka ce Eric is, za ka iya kawo kaman ka ce shin games is scam a misali. Za ka iya ma yin wannan bincike ɗin on your own. Kana sawa za a gaya maka ga shi Gala Games review, the company was created by, ka gani, ga shi nan duka, Gara, who has strong track record in gaming sector. Kun gani? To duk irin wannan abubuwan shi yasa ka ga na riga na gaya muku, na ce ni na yarda da gayen, dan na wannan binciken da na yi na shiga nan na ga eh, yana nan yana nan ɗin nan, ya ƙara bani ƙarfin cewa fa eh, gayen nan fa da gaske ne fa, ya san me yake yi, kuma mutum ne wanda an san shi sosai. Wanda ka ga na duba yanzu na ce shin Eric ɗin nan, wanda shi ne CEO na Gala Games ɗin nan, shin scam ne? Sai aka ce min a January 2010 review da aka yi ma, aka ce kamfanin ma an creating nata ne, da aka yi create, wanda shi ne creating kamfanin Gala Games ɗin, wanda kuma gaskiya yana da babban record mai ƙarfi a abubuwan da ya shafi mene ne, gaming. So ka ga jama'a, Ni yanzu zan ce a wannan mutumin an san shi, kuma a gaskiya zan iya zan na fara ɗan tunanin shiga project ɗin, amma har yanzu fa ba wai zan ce zan shiga ba ne, a misali kenan. Wannan dai shine dai, ga kuma co-founder sa ma duka dai shi ma ɗin gashi nan a Zynga Game ɗin wanda ya co-found. Duk dai za ka iya binciken ka, ka ƙara duddubawa. Ba lallai ba ne na yi ko a komai da komai ya zama ga, a'a, za ka dudduba iya dubawanka wanda ni za ka ga cewa you are convinced. To wannan dai shine yanda ake ɗan duba personality check, ka duba mutum, eh, shine da kake gani a nan shine a nan shine a nan. In ka samu consistency nan, wato ka samu hakan, eh, gashi nan shine a nan, abin da aka faɗa a kan shi a nan shine abin da aka faɗa a kan shi a nan shine, to ka san cewa fa wannan mutumin mutum ne mai nagarta. To kaga ka san game abin project da kake so ka shiga yana da mai jagora, nagartaccen mutum wanda yake jagorantar wannan project ɗin. So daga nan kuma za mu zo kuma a episode na gaba za mu ga ya za mu yi mu shiga mu kuma samu ilimi akan project ɗin, wato mu karanta white paper ɗin mu kuma ga ya take. Daga nan ne za mu kuma san menene za mu yi nan gaba. Yanzu dai za mu gama da wannan episode ɗin kenan. Mun gano cewa eh fa wanda yake da Gala Games mutum ne wanda an san shi yana da nagarta, kuma an san shi abubuwan da yake yi a lokaci mai tsawo sosai. Na gode sosai, sai mun haɗu a episode na 5.